So haka kuma jifa yakan tsallake ka ya hau kan ƴaƴanka. Yau in ya hau kan ƴaƴan naka, kai ma ya hau ka. Wani lokacin ma sai kaji gwanda ya hau ka da ya hau ɗan naka. Idan kai wa kanka dafa'i, to kana kuma da ƴaƴa, ko kika yi wa kanki dafa'i kina da ƴaƴa, amma baki damu da dafa'in su ba, baka damu da dafa'in zuriyarka ba, to gaskiya da shaura. Don kun san cewar akan yi wa mutum abu, shi sai ya tsallake shi saboda yana da dafa'i, kuma sai abun ya shafi yaransa. Ko kun san jifa yana yin haka? Ko kun san jifa yana faɗawa kan abubuwa? Ko kun san jifa in kana kiwo ma, in kana da dafa'i sai ya faɗa kan abin da kake kiwo? Kaman tantabaru ko dabbobi, sai abin ya shafe su, ko kaji. Ko kun san jifa yana yin haka? So haka kuma jifa yakan tsallake ka ya hau kan ƴaƴanka. Yau in ya hau kan ƴaƴan naka, kai ma ya hau ka. Wani lokacin ma sai kaji gwanda ya hau ka da ya hau ɗan naka. So dafa'i bai cika ba sai in kayi shi ga kanka, kayi shi ga zuriyarka. Yawwa, sai kayi shi ga zuriyarka. Dafa'i na dukkan sharri, kowane irin jifa, kowane irin jinnu, kowane irin baki, sannan da miyagun ɗabi'u. Eh, miyagun ɗabi'u, irin abubuwa da ake na cin zarafin mata da cin zarafin su maza ɗin, duk a wannan lokacin sai kana yi wa zuriya wannan faɗawa hannun mugaye da mugayen ɗabi'u da shauransu. So yana da kyau ƴan uwa a dinga kula a haka, kar ka zaci kai in abun ya tsallake ka kuma to ai shikenan. A'a, ka dage bayan kayi dafa'i ga kanka kuma kayi ga zuriyarka. Eh, ina fata an fahimta. So ina tafe da wata ƙasaitacciyar addu'a wadda ake yin ta, wadda tana da ƙarfi wajen bawa zuriyarka kariya. Eh, za su ba da kariya daga mugun jifa, baki, mugun baki da jinnu, da irin sha'ani na cin zarafi, abin da ya shafi wa ƙananan yara cin zarafi da makamantan irin waɗannan. Duka insha Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah zai tsare ka, zai tsare zuriyarka idan mutum ya riƙe wannan addu'a yana yin ta safe da yamma, eh, ko sau ɗaya ma a rana in bata samu sau biyun ba. Eh, saboda haka iyayenmu mata sai ayi ƙoƙari a riƙe. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan cikakkiyar addu'a za a same ta rubuce a channel ɗinmu na WhatsApp, wanda mun yi bidiyo na musamman sakamakon masu ƙorafin sun kasa kasancewa a ciki. Mun yi bidiyo na musamman ta yanda mutum zai ga yadda ake shiga, sai mutum ya duba. Sannan kuma za mu saka link ga wanda shi ko bai ga bidiyon ba ma, in ya bi link ɗin zai iya shiga. Za a saka link sai mutum ya danna, sai ya zama ya yi following, to duk abin da aka sa na addu'o'i zai dinga gani insha Allahu ta'ala. Eh, saboda haka sai a kula da wannan. Kuma ina daɗa nanatawa, ba group ba ne. Mutum yana turo min lamba ya ce wai a sa shi a cikin group, a cikin ba group ba ne, channel ne shi, sai dai ka kawo kanka. Yauwa, kamar yadda YouTube ɗin nan kai ka kawo kanka, to shi ma can sai dai ka kai kanka da kanka. So mun zaɓi mu buɗe channel ne saboda a kiyaye kowa, saboda shi ni ban san kana ciki ba, kai ma baka san ina ciki ba, ba wanda ya san, ba a connecting a ciki. Iya aikin da aka buɗe a ciki shi za a yi. Yauwa, ni in ka ga na san kana ciki sai na yi saving ɗin lambar ka, in ban yi saving ɗin lambar ka ba wallahi ban san kana ciki ba. Yauwa, saboda haka kowa ya kwantar da hankalinsa, saboda akwai mutane da ba za su so a san suna ciki ba. Sannan akwai mata, akwai maza, duka kaga ba kowa lafiya lau tunda kowa bai san da kowa ba. To shine dalilin da yasa muka ƙi yin group, muka buɗe channel saboda gudun ɓarna. Allah ya kiyaye mu. Ga yadda addu'a take: U'idhu zurriyati, u'idhu zurriyati bi kalimatillahi tammati min kulli shaytanin wa hammatin wa min kulli ainin lamatin. Allahumma ihfazhum min shayatinil insi wal jinni. Allahumma astawdi'uka zurriyati fahfaz wadi'ati indaka warzuqhumul ilma nafi'a wal amala saliha wa qayyid lahumul mu'allima was siddiqa saliha, was sadiqa kai, wa qayyid lahumul mu'allima was sadiqa saliha an-nasiha wahfaz uqulahum wa abdanahum wa dinahum ya rabbal alamin. Allahumma inni astawdi'uka dhurriyyati fi huduri wa ghiyabi, fi halli wa tirhali, fi yaqazati wa manami, fi hayati wa ba'da mamati, Faj'alhum Allahumma fi hifzika wa kanafika wa ri'ayatika wahfazhum min kulli su'in wa la turiyani fihim basan yubkini ya Allah. Wannan addu'ar ya kamata in fassara, amma bana son bidiyon yayi tsawo, amma in Allah ya yarda za mu fassara ta a cikin channel, za mu yi audio mu fassara ta a channel don kowa ya ji abin da ta ƙunsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Assalam.